Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabon shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, wanda ake kira da Chief of Staff a Turance. Haka zalika, mataimakin gwamnan jihar Jigawa ya samu muƙami shi ma a wannan gwamnatin ta Tinubu. Ku biyo mu don jin wa aka ba wa shugaban ma'aikatan, kuma wane muƙami aka ba wa tsohon mataimakin gwamnan jihar Jigawa. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da naɗin Femi Gbajabiamila, kakakin Majalisar Wakilai na Tarayya, a matsayin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa. Shugaban ƙasar kuma ya amince da naɗin tsohon mataimakin gwamnan jihar Jigawa, Sanata Ibrahim Hassan Hadejia, a matsayin mataimakin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, TBC ta rahoto. Tsohon hadimin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Tolu Ogunlesi, shi ma ya tabbatar da hakan a shafinsa na Twitter, inda ya wallafa hoton takardar naɗin. A cewar sanarwar da Legit Najeriya ta gani, mai ɗauke da sa hannun Abiodun Oladunjoye, daraktan watsa labarai, shugaban ƙasar ya sanar da haka ne yayin ganawarsa da mambobin ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC a yau Juma'a, 2 ga watan Yuni, shekarar 2023. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha ta Gaskiya 24, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.